Wata gaskiya ta fito dangane da abin da ya shafi rikicin Iran da Isra'ila, a inda Dr. Rabi Rijiyar Lemu ya yi sharing ɗin wani bidiyo na Sheikh Zakzaky, a inda Sheikh Zakzaky ya faɗi manufofin ƙasar Iran na kaiwa Isra'ila hari da irin yadda ta kai harin, a inda Sheikh Rabi Rijiyar Lemu ya tabbatar da cewa inda su suka faɗi irin wannan jawabin da Sheikh Zakzaky ya faɗa, da yanzu duniya ta cika da zage-zage da cin mutunci gare su. Amma Sheikh Zakzaky ya yi jawabi ne wanda yake kimanin minti 5 dangane da abin da ya shafi sha'anin har-haren Isra'ila da kuma har-haren abin da ya shafi Iran, a inda Sheikh Zakzaky ya yi jawabi cikin bidiyon inda yake bayyana cewa wannan hari da Iran ta kai ba ta kashe mutane ba, a inda ta ba da sanarwar za ta kai hari da inda za ta kai harin, a inda ya bayyana haka a matsayin bajinta da ita Iran ɗin ta yi, a inda a wani gefe wasu ke ganin sa a matsayin munafinci. Bari mu baku da wannan jawabi ku ji da kunnen ku.
Haushi ne. To sai mu koma ga wanda kake karewa, Isra'ila ko? To kun ga abin da ya faru ranar Asabar da ta wuce. Cikin wata azumin nan ne suka je suka kai hari ofishin gida ne ma, gidan kwana na ambassador, embassy ne da kuma gidan kwanan ambassador. Gidan kwanan ambassador daidai wani gidan kwanan suka kai hari, tun da shi gidan kwanan yana haɗe da embassy ɗin ne. Sai suka kai hari daidai ɓangaren da gidan kwana, suka kashe mutane, ciki har da ainihin waɗansu janarori guda biyu da wasu kuma ƙananan officers. To shi kuma sai da ƙa'ida ya nuna cewa to lalle za su yi raddi, kuma lalle sai su waɗanda suka yi wannan aikin sun yi takaicin sun aikata abin da suka aikata. To ba a daɗe ba ko bayan sallah shikenan ranar 4 ga wata na Shawwal sai raddi ya je. Raddi irin wanda ba a saba irin shi ba a duniya ma, ban san ma ana irin wannan ba a tarihi. Za ka harbi maƙiyinka ka ba shi notice. Haki ana yin haka nan? Su da suka kai hari embassy ɗin abin Damascus, ai sun an ji sun yi ne kawai ko? To wannan ku sai aka ce gashi nan za mu harbo ku. Ku shirya za mu harbo ku. Za mu turo muku matuƙiyoyi ma da waɗansu makamai suna nan tafi. Sai aka harbo, sai aka ce nan da awa 5 za su iso. Don suna tafi a hankali. Aka gaya ma ƙasashen da za a bi ta saman su, aka ce to za mu bi ta sararin samaniyan ƙasashen ku, amma kar ku kaɓo. Duk ƙasar da ta kaɓo tana nufin ke da ita ma ta yi musha, ta goyi bayan wancan ƙasar da ta yi ɓarnan da. Saboda haka ba ku za mu harba, zai wuce ne ya je ya harbi wani wuri. Saboda haka ba ruwan ku, amma dai zai bi ta ƙasan ku, an sanar da ku. Ka taɓa jin wani abu mai kama da wannan? Aka ce gashi nan mun harbo, nan da awa 5 yana nan isowa. Awa 5 ɗin kuma na cika ya dira. Kuma har sun ma rubuta ma Majalisar Ɗinkin Duniya takarda cewa ga za mu mai da martani. Sun aka ba da sanarwa. Don haka ma kaga an ba su dama suka shishirya kowa. Ka gane ai. Nan da awa 5 ya ishi Netanyahu ya je ya shiga rami. Nan ko nan da nan ko ya je kuɗe rami da shi da ministansa na tsaro. Nan da nan aka je aka samu, aka kukkuɗe ramuka aka shi. Ya isa kuma suka kawar da duk abin da ba su a ɓata, ko ba ka ba ne? Kuma tun kafin aka yi harin su da kansu suka riƙa cewa mun san in Iran ta kawo hari, su fa suke faɗi, ba za ta kai hari don ta kashe mutane ba. Ce, a ce kun sani, za dai ta kai hari ne wuraren da ya shafi ayin mayaka wanda aka kai musu hari akai. Military target suka sun tabbatar bayar da aka yi mutanen gari. Ashe sun sani, sun san mai kashe mutane, sun san wanda baya da interest akan ya kashe mutum. Sun da kana da interest akan za ka kashe mutane, za ka turo, za ka ce musu ga makami na zuwa nan da awa 5. Saboda haka ka shiga rami. Ba taɓa sanin ana irin wannan ba sam. To da ya ji ɗako ga su nan suka dunga zuwa, waɗannan matuƙiyoyin nan suka dunga zuwa, kuma aka harba da farkon dare a can, duk suna da fitilu, kana ganin su ma. Duk da fitilu ba, da haske har ku cikin dare duk an ɗauki hoto, masu hannun mu baya suna ɗauka, ga sunan suna wuce kamar taurari, suna wucewa kamar taurari, ana kallon su. Ka taɓa ganin wani mai kamar haka nan?
Wanda abu yana zuwa gashi nan an sanar da kai gashi kuma gashi ga ma fitila yana ɗaure da fitila don ka gan shi ba. Saboda haka ainihin su kuma Amerika da Ingila da Faransa duk suka je da kariketan da suke da ƙera na kwana-kwanan nan, technology ɗinsu da ya fi kowanne, suka je suka jibge domin kakkaɓo yan. Suka je ko suka dinga kakkaɓowa, suka dinga kakkaɓowa, amma ba san su Iran ɗin sun fi su wayo ba. Dama wa'annan matuƙiyoyin an tura su ne don a kakkaɓo, an sa ɗauke attention ɗinsu ne. Sai rokoki suka zo, su suka ɗan fi su ƙarfi. Ha, to sai can mai ɗauke da abin na sosai ya je kuma target ɗin sosai, yadda ke target ɗin kuma abin da ya hana shi kuma sun harbi daidai inda aka tuƙa abin, aka je aka harbi embassy ne in ta alkala. Wannan saƙo ne wanda yana muku cewa in ma wani abu ake so a yi, za a yi fiye da wannan. Ana jin kuma sun fahimci saƙon, amma shi ma wannan ya koyar da mu darussa daban-daban. Kai, darussan ma na da yawa. Daga ciki aka ce su waɗannan ƙasashe, tarin ƙasashen nan guda uku wanda ake ce musu super powers, da US da Britain da France.
Duk wanda ya natsu ya tsaya ya saurari jawabin Sheikh Ibrahim Zakzaky a inda ya bayyana yadda wannan hare-hare ta kaya, a inda yanzu dai za mu cewa lamarin ya lafa. A inda aka bayyana cewa dai Iran ba ta yi wani mummunan hasara ga Isra'ila ba, wanda ake ganin cewa inda gaske Iran ɗin take ya kamata a ce ta rama irin kwatankwacin abin da ita Isra'ilan ta yi musu na kashe musu janarori guda biyu, kamar yadda shi Sheikh Zakzakin ya bayyana a cikin wannan bidiyo, da kuma wasu mutane dai a ofishin jakadancin Iran ɗin da ke Siriya, wanda duk wanda yake ganin cewa ramuwa ya kamata Iran za ta yi, to ya kamata ta yi irin wannan ramuwan, kuma idan za ta yi ramuwan ta yi irin yadda asalan yadda su suka yi fata da ta sanar ɗin ba. Amma duk wanda zai kai maka hari kamar yadda aka yi ba da sanarwa cewa za mu kai muku hari, to yana ba da sanarwar cewa ku shirya kare kanku ta fuskan ba ma so dai, ma'ana abin da ake nufi shine ba ma so mu cutar da ku, ko kuma ba mai niyan cutar da ku ba. Domin kuwa harin da Iran ɗin ta kai ta ba da sanarwa, to wasu sun fassara shi a ganin cewa ba su yi niyan cutar da Isra'ilan ba, a inda wasu ke ganin cewa tabbas dai abin da ake zargin Iran ɗin da wasan kwaikwayo cikin wannan hare-haren, to lalle ko ta fita tabbata, domin ko har yanzu Iran bata rama abin da aka mata ba, kuma an mata abubuwa da dama ma wanda suka fi wannan ko kwatankwacin wannan, wanda ake ganin dama ce Iran ɗin ta samu da za ta iya baje kolinta wajen fafarar Isra'ila da kuma nakasa ta, amma kuma ta yi watsi da wannan dama. A yadda wasu ɓangarori da dama kuma suke ganin cewa wannan hare-haren da Iran ta kai zuwa Isra'ila yana da nasaba da taimakon Falastinawa, wanda ake ganin cewa san ba haka bane, a yayin da ita Isra'ila in za ta kai hari, tana kai hari ne ta kashe mata da yara da sauran tsofaffi, wato ba ji ba gani. A inda Iran ɗin tana da niyyar ɗaukar mataki, to za ta yi harba mai uwa jawabi ne. Duk da a tsarin musulunci ba hakan ya dace ba ta fuskan kashe wanda bai jawabi gani ba, amma dai ita Iran ɗin ta san inda mafakan sojojin Isra'ila take da kuma inda suke zaune. Kamata in za ta kai hare-haren ya zamanto ire-iren wuraren za ta kai hari. To wannan yana daga cikin abin da ya ɗaure wa mutane kai. Amma jawabin da Zakzaky ya yi, shi yana yin ta ne ta fuskan ƙoƙarin nuna bajintan Iran da isanta ta fuskan sanar da cewa za ta kai hari. Amma dai abin da Iran ɗin ta yi bai ɗore ba, kuma dama Iran ɗin ta riga ta faɗa da jimawa ba yaƙi za ta yi ba, kawai dai ta aiki a jan kunne ne. Shin ko wannan jan kunnen ya yi tasiri ko kuma ya yi amfani ko bai yi ba? To muna iya jin ra'ayoyinku a ƙasan comment domin mu gani wani irin fahimta kuke da shi a cikin wannan jawabin da Sheikh Zakzaky ya yi dangane da wannan hare-hare da Iran ta kai wa Isra'ila. Shin kuna ganin abin da aka yi hasashe a kai na wasan kwaikwayon ta tabbata kun hakan ne ko ba haka ba? Shin kuna ganin wannan harin da Iran ta kai ya gamsar ko bai gamsar ba?
Allah ya kiyaye. Kaga wannan matakin abin da muke magana kenan akai. Kuma babu no going back. Kuma ba za mu sassauta wa kowa ba. Kuma muna jira duk matakin da ya kamata a ɗauka, duk abin da mutum zai ɗauka a kanmu ya daɗe bai ɗauka ba.
Magana muke alal aini war ra'asa, addinin mu shine a gaban. In ba addini wala ba rayuwa. Kawai shine magana. Sai mataki na gaba, idan muka duba abubuwan da suke wakana a yankin Palestine, abu ne wanda ya kamata mu ƙara addu'a. Kuma Allah yana nuna aya bayan aya, yana nuna wato dama bayan dama. Na ƙara ƙaruwa da wasu abubuwa masu yawan gaske cikin abin da yake wakana. Idan ba ku manta ba, akwai abin da ya faru kwanan nan a America wanda ya girgiza fadar White House, kuma Turawa sun girgiza ƙwarai da gaske saboda abin ya yi trending sosai. Zai wahala ka shiga TikTok ga bidiyoyi inda ake zuwa ana tare shugabannin America da na Jamus da na ire-irensu ba. Ana cewa yaushe za ku tsagaita wuta a Gaza, mata na mutuwa, yara na mutuwa, ba abinci ba ruwa. Yanzu a abincin da aka fara kaiwa ɗoki daga Jordan, mutane garin zuwa su je su nema abin da za su ci, karɓa wannan tallafin, sai da aka rasa rai wajen 100, wajen mutane 100 suka mutu garin turmutsu sun samu wannan abincin. Malam, duk shugabanni suna kallo, Larabawa duka, ba abin da aka iya yi. Sai gashi wani soja a Amerika ya ba wa duniya mamaki, ya fito ya ɗauko fetur, ya ɗauko wayarsa yana bidiyo, ya kafa kyamara, ya je gaban ofishin jakadancin Isra'ila, ya zuba fetur a kansa, ya ɗauko ashana ya ƙyasta, yana ihu yana "Ceasefire now in Gaza." A haka ya mutu. Haushin abin da ake wa mata da yara da ba su ji ba su gani ba, wannan abin yasa ya haɗi zuciya ya mutu. Wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Idan kafiri zai iya shiga irin wannan damuwar kan abin da ake ma mata da yara, don girman Allah ina zuciyar mu yake mu musulmi? Ai summa qasat qulubuhum fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Zuciyar mu ta kekeshe wajen kin tausayin yan uwanmu. Yau a duniya wanda suke fafutukar su kwato wa Falasɗina haƙƙinsu, wallahi yau ba musulmi ba ne. Ƙasashen musulmin duk sun koma sun narke. Malam, ba muna cikin masifa ba? Bada al-islam garib, haka musulunci ya fara yana bako, in ji manzo Allah. Ya ce haka zai koma yana bako. Bakuntan fa abin da yake nufi a nan shine musulunci zai shiga halin kakanikayi kamar irin halin da ya samu kansa a baya. Ya sahabbai suka fara addini a wahale, a kashe, da yunwa da talauci da waye-waye da duk sa takunkumi, duk ba haka aka ta yi ba? To amma me addinin a haka Allah ya gina addinin ta ka zuwa yanzu. Annabi ya ce kuma ƙarshen duniya haka za a yi. Ba an go matakin ba. Ya ƙona kansa, wanda kowa yana kallon bidiyon. Amma mu musulmi babu abin da muka iya yi, ba wani matakin da wannan shi nuna maka cewa nifaka ta cika zuciyarmu. Kuma ya ƙara yarda da magana Allah cewa munafinci ya fi kafirci tsanani, ya fi kafirci hatsari, munafiki ya fi kafiri hatsari. Shi yasa da Allah ya tashi magana akan munafiki ya ce innal munafiqina, sai ce me? Fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna ƙarƙashin wuta, inji Allah, sakamakon abin da suke aikatawa. Wannan ya isa ya nuna maka cewa in kafiri zai ƙi ka, zai adawa da kai ne zahira, in zai so ka, zai so ka ne zahira. Amma wallahi babban damuwar musulunci a yau munafikan da suke cikin ta ne. In ba ka ba, irin wannan kisan bai kamata a tashi duniya ba kan abin da ake musulmi a Gaza. Ka duba yadda mutane ke mutuwa da yunwa, amma kowa ya ja baki ya yi, ko alƙunuti mutane ba sa yi. Na rantse da Allah, Allah sai ya hukunta duniya kan abin nan da ke faruwa, sai Allah ya hukunta duniya. Ke yasa gashi na mun shiga yunwa, ai an shiga yunwa. Kuma wallahi duk sakamakon halin da ake ƴan uwan musulmi suke ciki wasu ƙasashen ne ba a ɗauki mataki ba, sai Allah ya jeho yunwa baki ɗaya, kowa ya shiga halin kakanikayi. A ce kafiri irin wannan mataki na gaba ga mutane suna ta yaɗa hotunansa suna mishi addu'an gafara. To ba a nema wa kafiri gafara komin gudun wanda ya ba musulunci. Shari'ar Allah ba za ta taɓa canzawa ba kan wani shi kadai shari'ar Allah ta canza, bai yiwuwa. Tunda ya mutu yana kafiri, to har yanzu kafiri ne. Ko da ya ba wa musulunci gudunmuwan, ko a musulunci kake bai halatta kashe kanka ba. Ko me zai faru, no matter how, duk abin da zai je faru ba a yarda kashe kanka ba. Da bari a ce wani kafiri.
Dan ya nuna damuwansa akan abin da yake faruwa a Palestine, sai ga mutane suna rubuta Allah ya shigar da shi aljanna. Duk gudunman da ya ba ma musulunci ya kai Abu Talib ne? Ya kai shi? Ai bai kai Abu Talib ba. To sai ka bar wa Allah lamarinsa kawai, in an je lahira Allah shi ya sayar da zai da shi. Amma batun magana ka ce wai Allah ya gafarta masa ba ta su ba. Haka da lamarin abin da ya shafi Palestine, muna shiga Ramadana, dan Allah a dage da alkunuti. Muna so mai da hankula alkunuti a ƙasar nan kan abubuwa uku. Kuma masallatai ya kamata da a ɗauka. Na farko, tsadar rayuwar da ake ciki. Na biyu, shugabannin da suka kasa yin abin da ya dace, to ku sani za ku shiga alkunutunmu. Duk mutumin da ya zalunce mu sai mun gaya wa Allah. Na uku, abin da halin da ake ciki a ƙasar Falasɗin ya kamata a ɗau mataki ta fuskar yin alkunuti, saboda Allah ya kawo musu sauƙi, mu ma ya sassauta mana, ya tsare mu, ya kare mu daga wannan bala'i da ya same su, kuma Allah ya kawo musu da wannan bala'i. Allah ya ba mu dama, wallahu ta'ala a'lam. Bari mu ci gaba da karatu a gurguje, duk da yau za mu rufe karatun namu sai kuma bayan sallah insha Allah. Jawabin namu game da arrajimu ne ko? Arrajimu, jefe mazinata a sadda suka yi zina. An ga wajen? To ni ya na gaban ga wajen ba ne. Yawwa. Arrajimu shafi na 116. Ana ku ban san ko nawa ba ne. Kai ma naka wanne ne? Idan nawa ne? Naka nawa ne? To duba naka, wataƙila da ka yi daidai. To muna magana game da zai jefe mazinata.
129.
Can ƙarshe ya ce farrajimu sabitun bil kitabi was sunna. Jefe mazinata ya tabbata cikin littafin Allah da sunna annabi. Alqawliya wal amaliya, ta inda annabi ya umarni kuma an ga ya aikata a aikace. Wal ijma' da kuma ijma'i. Faman ankarahu, duk wanda ya inkarin sa, fa huwa kafirun, to kahiri ne. Duk wanda ya inkarin jefe mazinata yayi radda. Domin ko aya ɗaya, hukuncin Allah ƙwaya ɗaya baka yarda da shi ba, ka yi radda. Shi yasa mana akwai buƙata a saba mutane Nawaqidul Islam. Akwai wani littafi mai suna Nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Idan ya tashi zai kawo maka cewa wanda ya ji cewa aya ɗaya cikin Alkur'ani bata masa ba, ya ji bai yarda da ita ba, ya yarda. Ko kuma wanda ya ji Allah ya yi hukunci sai yake kyamatar hukuncin Allah, irin yadda wasu ke kyamatan aikin hizba, wannan abin yana sababa masa fita daga musulunci. An fahimta? To sai sa ya ce wanda ya inkarin jefi mazinata yayi wa yayi ridda, li'annahu mukazzibun lillahi wa lirasulihi, saboda ya karyata Allah da manzansa, wal ijma'il muslimin, da kuma ijma'in musulmi. Farrajmu thabitun la majala li kalami fihi. Jifan mazinata ya tabbata, babu wani fage na da za a tsaya a mai doguwar tattaunawa. Wali haza, dan haka ne ya ce nassa alaihi huna, a nan ne sai nassanta ya ce arrajmu haqqun, jifi mazinata ai gaskiya ne. To amma a nan wajen idan muka duba jifan, me yasa ake ce a jefe su ba a ce kawai a sa musu bindiga a harbe su ba, tunda shi yafi sauƙi aiko? Sai aka ce jefewa. Me hikimar da yasa aka ce a jefe ba a yi hangin ɗin mutum ko kuma a je a sa mai bindiga ya mutu ba? Tunda yanzu muna da abubuwa na zamani na kisa ai, ko kuma a sa takobi a cire wuyan, kaga shi ma hanya ne mai sauƙi ai, a sauke wuyan gaba ɗaya. To duk me yasa ba za a yi haka ba? Sai aka ce jifan ake buƙata. Da za a kawo mazinaci yanzu na sa mai bullet a harbe shi, hukuncin bai yi ba a wajen Allah, hukuncin bai yi ba. Ko kuma a zo da mazinaci da ya zina a sa takobi a filla wuyansa, nan ma hukuncin bai yi ba. Abin da ake so shine me? Jefewa. Me hikima kuma da yasa aka ce a jefe? Eh?
Liyashhadu azabahuma ta'ifatun, ai wancan liyashhadu azabahuma ta'ifatun, ai mutane za su ga abin da ake masa. Shi ma ai jefewan, kashewan, ai wali yashhadu azabahuma ta'ifatun minhum. Ko ba haka ba? Yanzu wanda ya kashe rai, kaga ai ba jefe shi za yi ba. Wan nafsu bin nafsin nan ba, ya kashe wani, shi ma za a iya kashe shi da bullet, za a iya sa mai takobi a cire wuya, shi ba za a jefe shi ba. Idan aka jefe shi bai yi ba shi kuma. Kun fahimci abin da kyau? To me yasa aka bambanta kisan wanda ya zina yana da aure da kuma kisan wanda aka same shi da kisan rai ta hanyar shi kuma ana iya cire wuyan shi da takobi? Malamai sun tattauna akan matsalar nan, kamar na ga Usaimin ya kawo a cikin littafinsa sharhi na arba'una Nawawi, sharhi na arba'una, ya kawo jawabi kan cewa hikimar da yasa aka ce a jefe mazinata ba a sa takobi ba ko a sa bindiga, saboda yayin da yake yin zinan ai yash'uru, yana jin daɗin ai duk jikinsa, haka ne? To idan ana so a jifan ta yadda za ta kafarar laifukansa, wannan jifan ai dole zai ji duk jikinsa. To kiyasi ne da abin da ya aikata na alfashan, nau'in alfashan da kuma nau'in azabar da zai karɓa. Kun bai ji abin da kyau? Da aka ce ai duk jikin shi ne ke jin daɗi a sadda yake aikata alfashan. To yanzu in ana jefe shi, duk jikinsa ne zai ɗauki gashi na jefe shin da za a yi. To shine kuma sakamakonsa a wajen Allah. To kaji hikimar da yasa aka ce a jefe mazinaci. Amma fa jifan nan fa akwai aiki. Kuma Allah ya ce wala ta'khuz bihi ma ra'afatun, kar a sa tausayi a ciki. To kaga a wannan matakin lamari ne na Ubangiji, kuma duk abin da kaga Allah ya kawo mana na shari'a ko jaraba mu yake, yaga za mu yi ko ba za mu yi ba, yaga za a aikata ko ba za a aikata, za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Kuma duk yadda kake ganin turawan yamma suna ganin cewa wai tsara shari'ar musulunci ta yi tsauri, su a nasu shari'ar ta fi namu tsauri ai. In ka je ka binciki shari'o'insu, ko ba ma shari'o'insu wanda yake kutubus samawiya ba, ko a shari'o'insu na zamani, za ka ga wasu matakan da ake ɗauka a wasu ƙasashen akwai matakan da ya fi na musulunci tsauri, amma duk ba a damu da su ba, na musulunci aka damu da shi. Ba haka ba ne? Yanzu aka je Koriya ta Arewa, abu kaɗan za ka yi azata ma da hukuncin kisa a can Koriya ta Arewa, ko kuma China, ko wasu abubuwa makamancin wannan. Yanzu misali wanda ya ma wani juyin mulki ko a Najeriya ne, mai hukuncin shi? Idan aka gano shi, hukuncin shi me? To me yasa ba su kan wannan? Cewa ta yi tsauri, sai musulunci ake tsoka, tare da cewa ko a dokokin nasa akwai inda ya halatta a kisan. Amma musulunci yana zuwa ya ce zai kisa, sai a ce to addinin kisan mutane. Ba haka suke faɗa ba? Addinin kashe mutane. Haka suke faɗa, addinin takura, addinin kaza. Yanzu kamar abubuwan da Hizban nan take yi ne. Yan karota suna cin mutuncin mutane, ba wanda ya damu. Yan sanda na yi, su tare ka a hanya su karɓi cin hancinka. Kwanan nan akwai wani mutum ana ce mishi ko Hausa gaye ne ko waye ne haka, dan media haka, da ya taho yanko jihar Kaduna, yan Castelia ɗin nan suka ci shi taron wajen naira 20,000 ba bisa ka'ida ba. Ba bisa ka'ida, 20,000 fa. Shi kuma da ya je ya ce su nuna mai yadda zai tura kuɗin, da ya je tura kuɗin sai ya yi screenshot. Da ya tura, aka tura sai tunda abinka da ɗan media, ɗan media ba asiri da shi. Kawai sai ya yaɗa media ya ce saboda gwamnatin jihar Kaduna ta ga abin da hukumomin ta suke yi. Wala kafin kwana 2 gwamna ya gani ya sa ya ce a kamo musu wannan, a kamo wayannan mutanen. To duk wannan tunda dai ba da suna addini ba ne ba matsala sai ta yi. Amma addini da ka an samu matsala da an yi wa sai ga munafukai a lokacin ne za a ga munafukai ne. Suna tasowa suna ta maganganu. Ya shaida da shi ta wato daga suna jifan ku da maganganu marasa daɗi.